Zaben 2023, alhamdulillahi, da alama Allah ne ya karɓi addu'ar mu, ya kawo mana fitaccen haziƙin ɗan fafutukar gwagwarmayar bunƙasa rayuwar talaka, wato Alhaji Musa Adamu na jam'iyyar PDP mai alamar lema. Honorable Alhaji Musa Adamu a shirye yake ya karɓi shawarwarin 'yan ƙaramar hukumar Dutse domin aikin ku zai yi a matsayin wakili. Matuƙar kuka amince masa, da yardar Allah zai yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya kula da al'amuran ku baki ɗaya.
Domin shi ya san irin tarin matsalolin da suka yi wa ƙaramar hukumar Dutse da baibayi na rashin isassun makarantu, malamai da kuma kayan koyo da koyarwa, har ma da ƙarancin ba da horo ga malaman. Sai kuma uwa uba faɗuwar ɗalibai jarabawa. A shirye yake don tabbatar da al'amuran ilimi sun dawo kan hanya. Waɗannan matsaloli sun kawo. Har ila yau, babban ɗan majalisar jiharmu na jam'iyyar PDP, Alhaji Musa Adamu, da yardar Allah zai tabbatar da cewa gwamnati ta waiwaici 'yan ƙaramar hukumar Dutse ta hanyar bunƙasa kasuwancinsu tare da cire su daga ƙuncin da suke ciki, bisa ba su jari, hanyoyin sufuri, giggina kamfanoni da kuma fito da sababbin hanyoyin zamani da za su haɓaka kasuwancinsu. Mata da matasa su ne ƙashin bayan al'umma, don haka wajibi ne a yi tafiya da su ta hanyar ba su jari da samar da ayyukan yi, wadda hakan zai tallafa matuƙa wajen samar da tsaro.
Hakika babu wata al'umma mai son ci gaba da za ta bari irin wannan haziƙin wakili ya kubuce mata. Wato Honorable Musa Adamu na jam'iyyar PDP mai alamar lema. Mu haɗa hannu mu fatattaki 'yan jari hujja, wakilan gangan masu faɗa ba cikawa. Amsar mu ɗaya ce: mu zaɓi Honorable Musa Adamu a shekara ta 2023. Ɗan amanar gwamnanmu Alhaji Mustapha Sule Lamido, magajin Lamido, matashi na matasa.